Gwamnatin CNSP ta kawo wani sabon tsari wanda ya canza alƙibla na ƙasar Jamhuriyar Nijar baki ɗaya ta hanyar kawo wasu sababbin jihohi da kuma ba su sababbin suna na tun fil azal wanda ƙasar take amfani da su da kuma irin yankunan da aka yi ma gyara. Gwamnatin CNSP ta kawo wani babban gyara wanda ya sha bamban da tunanin duk wani ɗan Nijar. Bayan da ministan cikin gida General Tumbo Muhammad ya bayyana a wata tattaunawa da aka yi da shi kan cewa gwamnatin tana yunkurin kafa ƙasar da adadin jihohi kimanin 16. Bayan da aka mika batun ga ƙungiyar CRR, ƙungiyar zartarwa ko kuma mai shawartar gwamnatin CNSP akan abin da yake tafiya, ta canza duk abin da ake tunani ko tsammani. Inda daga jihohi takwas kuma ake zaton kai su 16, abin ya kai zuwa wani babban mataki inda a wannan lokaci aka tabbatar da cewa ƙasar tana shirye-shiryen ƙaddamar da jihohi kimanin 19 20 ba ɗaya. Baya da haka kuma za a canza masu, wato za a canza sunaye na jihohin wanda ake da su a halin yanzu, ko kuma mu ce jihohin takwas wanda ƙasar take da su. Kowa ya sani da ƙasar Nijar tana ɗauke da jihohi kimanin guda takwas, wato tun lokacin da aka kafa ƙasar, wanda ake diba ko kuma zaton cewa ƙasar za ta kawo sababbin gyare-gyare ko kuma ta kawo wasu sunayen wasu department a matsayin sababbin jihohi. Sai dai abin duk ba haka ya kasance ba. Ƙungiyar CRR ta zauna a ranar yau inda ta yi nata tunanin da lissafi, inda ta kawo gyare-gyare da sauye-sauye inda ake jiran ƙaddamarwa a hukumance. Kamar yadda aka bayyana dai, sababbin jihohi wanda suka tashi daga takwas zuwa 19, an ƙara adadi wato na jihohi 11, wanda shine adadin ya ba mu 20 ba ɗaya. Baya da haka kuma an canza sunayen su jihohin da muke da su a da daga wani sunan naki, ko kuma za mu iya cewa wani gyara ne ga baki ɗaya, kamar sai da aka goge ƙasar ga baki ɗaya aka sake rubuta ta. Kamar yadda aka bayyana dai, a wannan lokaci ƙasar tana da wasu jihohi wanda sunaye ne na tun fil azal wanda muke da su. A cikin sababbin sunan da aka fitar an bayyana sunan Abzin, Kawar, Mangari, Komadugu, Arewa, Zigiwi, Zugui, Katsina, Tazar, Gobir, Niamey, Azawak, Adar, Magiya, Isa, Tongana, Kurfai, da Magaram, Daura da Margu. Wannan su ne sababbin sunayen da wato mashawarta na CCR suka fitar kamar yadda aka bayyana, wato su ne muke da adadi na jihohi guda 19 wanda muke da su a halin yanzu. Kamar yadda muka bayyana muku dai, sababbin sunaye ne ko kuma mu ce ƙasar ce aka fitar da wannan sababbin sunaye kamar dai sai da aka goge ƙasar baki ɗaya aka sake rubuta ta, domin sunan jihohin da muke da su a da sun sha bamban da yadda ake ƙoƙarin ganin ƙasar ta kasance a nan gaba. Shine babban dalilin da ya sanya aka kawo wannan sababbin gyaran ko kuma sunan naki na jihohin wanda tun fil azal muke da su, yanzu aka kawo su kamar yadda suke a tun lokacin shekarun da suka gabata kafin mulkin mallaka. Ba a dai kaddamar a hukumance ba, abin da ake jira nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan shine mahukunta na gwamnatin CNSP a matakin koli, shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République, chef de l'État, shi zai nazarci wannan batu ko kuma abin da mashawarta na CRR suka gabatar, inda bayan nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a yi bayani ga al'ummar ƙasa dalla-dalla yadda abin zai gamsar da su, domin kuma su san abin da abin ya dosa ko kuma abin da ake ni da shi. Daga bisani kuma shugaban ƙasa zai validan al'amarin ko kuma ƙaddamar da shi a hukumance domin kamar wato domin ya kasance ya fara aiki ko kuma abin da aka tattauna an wannan inshi. Ba dai za a ce 100% duk abin da majalisar CRR ta fitar ko wato ta tattauna za a kaddamar da shi a hukumance ba. Ita ma gwamnatin CNSP za ta yi nata nazarin da abin da ya kamata, za ta kawo nata gyare-gyaren da gyaran huska akan wannan batu kafin nan daga bisani ta bayyana manufarta. Saboda haka a kowane lokaci akwai yiwuwar za mu iya jin sababbin jihohi an kaddamar da su a hukumance, domin kawai aiki ya rage na mahukunta na CNSP ko kuma mace mambar na gwamnatin CNSP. Na san da dama daga cikinmu suna mamakin ya aka yi ba a tafiyar da wancan sunan nakin department kamar yadda suke a da ba, kuma wani dalili ya sanya za a kawo wani sauye-sauye. Kafin mu dawo wannan batu, za mu ƙara diba batu ko kuma mataki na biyu. A mataki na biyu kuma, jihohi ko kuma mu ce department sun tashi daga 63, inda a halin yanzu suka zama kimanin 82, inda su ma aka ƙara adadi na wato department 19 da wanda muke da su a da zuwa sababbi. Wannan wani sabon batu ne ko kuma abu ne wanda yake nuni da cewa akwai sababbin gyare-gyare wanda gwamnatin CNSP take gani suna daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata a kaddamar da su da gaugawa, ba don komai ba domin a kusantar da al'umma da gwamnati. Idan muka ce a kusantar da al'umma da gwamnati, Idan muka diba a taƙaice ko kuma yanda irin bayanin da zai saurin fahimtar da mutum ko kuma idan mutum yana son ganewa. Idan muka diba a cikin ƙasar, jihohi guda takwas ne kawai yake akwai. Wanda wannan yana nuni da cewa duk lokacin da wata buƙata ta tashi wadda kake so ka gana da wani babba ko makusanci na gwamnatin CNSP, a duk faɗin ƙasar kawai wuri takwas ne kake da shi inda za ka iya zuwa ka iske gwamna. A halin yanzu kuma za ka samu inda za ka iske gwamna daga wuri takwas zuwa wuri 19. Shi ne ake nihi a taƙaice wato kusantar da al'umma ga hukumomi. Baya da haka kuma abubuwa da dama wanda ya kasance kawai a iya wuri takwas ne ake samun su. Nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za ya kasance ana samun su a wuri 19. Wannan shine abin da ake nihi da kusantar da al'umma ga gwamnati. A mataki na biyu kuma, wannan abu zai taimaka wajen rage matsantsalin tsaro, domin kusan kowane gari za ku gani matsantsalin da ake fuskanta wurare ne wanda suka ɗanyi nisa da babban birni. Kasantuwar yanzu akwai babban birane ko kuma jihohi a cikin ƙasar har 19. To kenan za mu iya cewa ƙasar ta cakuɗe ko kuma wato ta kusan al'ummar ƙasar sun kusantu ga wato ga hukumomi na gwamnati ko kuma mu ce hukumomin da suke mulki a cikin ƙasar. A taƙaice dai wannan shine abin da ake nufi da cewa kusantar da al'umma ga gwamnati. Sai kuma amfanin abin, wato amfanin abin wajen tabbatar da tsaro da ƙara amfani da shi wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai kamar yadda gwamnatin ta bayyana. Idan muka diba za mu gani akwai ababe da dama wanda wasu ƙananan gari ba sa samun shi kasantuwar suna wato a matsayin komini ne ko kuma department. Amma a wannan lokaci kasantuwar wuraren sun zama jiha, to za a ƙayata su ko kuma za a ƙawata su cikin ƙanƙanin lokaci cikin sauri domin jiha ce wadda take wakiltar al'umma. Wannan shine a taƙaice abun wato shine a taƙaice abin da ya sanya gwamnatin ta ɗauki wannan mataki. Idan muka diba irin mahimmancin wannan abu kuma abu ne wanda ƙaramin lokaci ba zai yi a yi misalin shi ba. Kowa ya sani dai akwai babban aiki wato manyan ayyuka da ake yi wanda yawanci a region region ko kuma mu ce jihohi ake yin su. Kasantuwar yanzu jihohin sun zama guda 19 kenan za ya kasance manyan ayyuka ko kuma manyan ababe ana yin su a wurare da dama a cikin ƙasar. Wannan shine aiki ko kuma muhimmancin wannan aiki. Sai dai kuma akwai wani ƙalubale wanda idan za a yi wato compare ɗin ƙalubale ko kuma irin wato rashin alfanun haka da amfanin shi, ba shakka amfanin ya fi rashin amfanin yawa. Domin dai kowa ya sani ƙasar Nijar wato akwai ƙaramcin kuɗaɗe na tafiyar da aikin gwamnati ko kuma aikin gina ƙasa, musamman ma a wannan lokaci. Idan har aka ce za a ci gaba da tafiyar da wannan aiki ko kuma na gina jihohi, babban aiki ne wanda gwamnati ta ɗauko shi kuma zai yi wuyar tafiyarwa. Amma kasantuwar gwamnati ita ta ɗauko aikin da karan kanta, to ba shakka ta san irin abin da ta tanada kuma ta san irin shirin da ta yi ma wannan abu. Saboda haka wannan ba wani ƙalubale ba ne kuma ba wani abu ba ne wanda za a iya kiran shi da ƙalubale. To kenan dai nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, wato al'ummar da suke rayuwa a yankin Magarya za su zamanto suna rayuwa a region. Haka zalika masu rayuwa a yankin Tanut za su zamanto suna rayuwa su ma a jiha kamar wanda suke rayuwa a Damagaram. Wato masu rayuwa a ƙananan garuruwa ko kuma mu ce department department inda suka haɓaka a tsawon wannan lokacin. A takaicen takaitawa dai za su zamanto suna rayuwa ne a cikin jiha, kuma wannan babban abu ne. Sabon sauyi daga 8 zuwa 19 cikin ƙaramin lokaci. Abin da ake jira kawai a wannan lokaci shine gwamnati za ta fito ta yi bayani dalla-dalla ga wato ga al'ummar ƙasa ga baki ɗaya bayan da majalisar zantarwa ta tattauna batun. Baya da haka kuma shugaban ƙasa zai ƙaddamar a hukumance domin wannan ƙudiri ya zamanto ƙaddamamme ko kuma abin da aka tabbatar da shi. A naku gani ko kuma a matsayinku na 'yan ƙasa wanda kuke da albarkaci ko kuma damar tofa albarkacin bakinku akan duk wani abu mai muhimmanci idan ya taso a cikin ƙasa. Idan har za a ba ku gyara ko kuma damar ku gyara ko kuma ku kawo naku irin sababbin abubuwan da suka kamata a sanya a cikin wannan garan bawul da ake ma ƙasar mu gabaki ɗaya, wanda zai iya canza alƙibla da yanda ake kallon ƙasar mu gabaki ɗaya. Wani irin abu ne za ku kawo a matsayinku na 'yan ƙasa kuma wanda kuke ganin yana da muhimmanci a yi amfani da shi wajen tafiyar da wannan tsari ko kuma ƙoƙarin zartarwa da ake na ƙasa ko kuma garan bawul da ake ma ƙasar mu a wannan lokaci? Na san da dama daga cikin 'yan Nijar akwai mutane masu tunani da hangen nesa, kuma za ta iya kasancewa wasu daga cikin shawarwarin da za ku iya badawa za su taka rawar a zo a gani wajen taimakawa ko kuma wajen kawo sauƙi ga wannan sabon tsarin da gwamnatin ta ɗauko. Duk wani abu dai wanda za mu tattauna tabbas na san ba zai huce ci gaban ƙasar mu ba ko kuma da yanda ƙasar mu muke so ta kasance a wannan lokaci.
Domin duk wannan abin da ake, ƙasar ce ake kafawa ko kuma ake azata a babban tubali wanda za ta tafi zuwa babban mataki nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa. Saboda haka ku bayyana ra'ayinku cikin commentaire, kuma za mu zo makaranta insha Allah.